Duk da kasancewar wasan dambe abu ne da ko a tsakanin mazaje ba kowa ke iya yin sa ba, Hadir ta ɗaga tuta inda take shiga a dambata tare da ita ta gwada ƙarfi na iya naushi. Ba ita kaɗai ba, har da abokiyar samun horonta Wala. Ba su faɗuwar gaba sun kasance mata da suka zama kallabi tsakanin rauna a duniyar wasan dambe da maza suka mamaye.
Wannan ba wani abu ba ne da ba za a iya ba. Na kasance ƙwararriya a fagen na dambe, abin alfahari ga iyalin da na fito. Ni namiji ce a gidanmu har ma a faɗin duniya.
Mata a fagen wasan dambe a ware suke a ƙasar Masar. Kafin a gano matan da ke da ƙwarewa a wannan fanni su samu ɗaukaka abu ne da ke zama babban ƙalubale.
Ba kawai maza ne ke da basirar irin wannan wasa ba, akwai mata da dama waɗanda za su iya zama zakarun wannan wasa a duniya, musamman a nan Masar.
Amma dai ba abu ne mai sauƙi ba a ƙasar ta Masar, saboda riƙo da al'adu da ake ci gaba da samu.
Dambe wasa ne mai haɗari, ina ganin mata ba za su iya jure masa ba, ya kamata su nisanta kansu da shi.
عشان عنيفة عليها مش هتقدر تستحمل يعني.
Mata a gansu duk jiki ya murɗe da ƙwanji, ba na son ganin haka. Kai ba na son gani kwata-kwata.
Ba kowa ke da irin wannan tunani ba kamar 'ya'yan 'yan uwan Wala. Na farin ciki da kyautukan da take samu tabbas, su ma suna son wasan na dambe kamar gwaggwansu. Sai dai suna da aiki a gaba domin ita Wala tun tana da shekaru 7 ta fara irin wannan wasa. Mahaifiyarta na alfahari da wasan da take yi.
Shi wasan dambe wasa ne na kare kai ko da yaushe. Ina iya tunawa akwai lokacin da ta yi wa wasu yara maza uku duka bayan da suka tsokane ta. Ɗaya daga cikinsu ya caka mata biro wanda ya kusa halaka ta.
Wala da Hadir sukan yi wasu abubuwan na daban kamar girke-girken gida. Wala dai na kuma so ta samu lokaci ta yi aure, sai dai samun mijin ba abu ne mai sauƙi ba a wajenta.
Bisa al'ada maza kan yi ƙorafi idan mace ta fi su ƙarfi. Ina so na samu miji wanda ya fahimce ni, wanda shi ma yake irin wannan wasa, wanda kuma nake so.
Sannan baya ga wannan, Wala da Hadir na fafutukar kare haƙƙin mata a ƙasashen Larabawa, saboda kowace a cikinsu ta ɗauki tsari na daban da ya saɓa na dauri, ba tare da cin zarafi ba ko kuma nuna ƙiyayya.